Filin nan ba na kowa ba ne, ba wani wanda yake da cewa filin nan nasa ne. Sannan hukuma ba ta da wani shiri akan wannan gurin. Daji ne, ba kowa a gurin. In ma da akwai mai mulkin gurin, tabbas ba za ka samu wani taƙi a duniya wanda ba mai mallakin sa ba. Ba wani taƙi wanda ba wanda ya mallake shi. To amma akwai guraren da za ka je ka same su kuma ga sunan daji ne fetal, ba kowa da yake da wata magana a kansa. Dan ka je ka kewaye wannan gurin ka noma, wani ya zo ce da kai sai ka bashi kuɗi? Eh, in dai daji ne wanda ba wanda ya mallake shi, ba wanda yake da'awar cewa nasa ne, ko yana da wani hannu a kai, ba wata hukuma da ke da wani shiri akan wannan wurin, ka je ka gyara wurinka, to wannan kai ka cancanta da kayanka. Mallakinka ne. Eh, ya zama mallakinka. In za a yi adalci ma, kamata ya yi irin yadda ake a zamanance, sai ka je ka gaya wa hukumar ka ce gashi na samu wani guri a yanki kaza, a ɓangare kaza, ina so a mallaka min shi. Irin yadda ake a zamanance yanzu, sai a je a sa, sai a je a falan ɗin gurin. Aka fitar da falan ɗin gurin, hukuma ta san shi. Shikenan sai a zo a rubuta takarda ce an baka ma, ga takarda an mallaka maka. In kana so daga baya ma sai a baka certificate. Duk abin da ya kamata kenan. Eh, amma ina tabbatar da cewa guri irin wannan, kafin kowa ya baka, Allah ne ya baka, manzon Allah ne ya baka. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi haka, sai na Umar ya yi, sai na Ali ya yi. Eh, Annabi sallama ya duba guri kamar yadda muka faɗa, ya samu wasu wani yanki a can nesa. To dama ana magana ma'aikin Allah sallama, duniyar ma tawaye. To shi ɗin ma dan da ya nuna halaccin hakan, ya yanki wani guri a can dajin da ba na kowa ba, ya killata ya zama nasa. Sai na Umar ya zo Maka, ya tafi daji a cikin Maka, ya yanki wani ƙaton guri, ya yanka, ya gyara, ya zama.